Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yauwa, so wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi KYC verification step 2 na Avive wanda aka fara yi tun jiya. Cikin ikon Allah dai wasu sun yi, wasu kuma ba su yi ba. So sannan kuma an samu kamar ruɗewa haka. Wasu sun je sun saka, sun yi submitting wallet address ɗinsu na OKX wanda yake, kun san OKX yana da wallet sannan yana da exchanger, kuma duk a cikin abu ɗaya yake. Kamar yadda Binance yake da wallet kuma yake da exchanger. Yanzu suna da wallet ɗinsu kuma duk a cikin exchanger yake. So wasu sun je sun ta ɗauko na wallet address ɗin Arbitrum wanda yake cikin exchanger. To wasu kuma sun saka wallet address ɗin Arbitrum wanda yake cikin wallet. An gane? So saboda haka irin matsalolin da aka samu dai haka, su sun ce su Avive sun ce babu damuwa, in suka tashi kawai kai tsaye za su tura wa mutane Avive ɗinsu. An gane? To yanzu dai ga yanda ake KYC level 2 na Avive. Da zaran kun shiga cikin Avive ɗinku, wannan hoton na farko da kuke gani ga shi nan, ga nan inda aka nuna Avive KYC phase 2, za a nuna muku a dashboard ɗinku. Kuna shiga cikin application ɗin za a nuna muku wurin notification board. Wurin notification za ku ga an nuna muku Avive, amma za a nuna muku na Avive KYC phase 1. To idan kuka ga KYC phase 1, sai ku bari in hoton ya wuce, za su nuna muku na phase 2, sai ku danna, ko kuma nan wajen inda nake nunawa da arrow za ku ga an nuna ana akwai notification, ko kuma ku dawo nan ƙasa. Ku dawo nan ƙasa wajen me, in kuka danna me wajen notification za ku ga wajen akwai wani rubutu, za su nuna muku ku yi KYC level 2. An gane? Yawwa. To da zaran kun danna, sai hoto na biyu ga inda za su kawo ku share to apply, sai ku danna wajen. Shine hoto na biyu. Hoto na uku, da zaran kun danna zai kai ku cikin Twitter. Kun ga dai sun ce nan X share to apply. Daga nan kuna dannawa zai kai ku cikin Twitter. Kuna danna cikin zai yana kai ku cikin Twitter, sai ku danna nan wajen post. Kun ga wajen post, sai ku danna wajen. Sai ku yi posting rubutu. Kuna dannawa sai ku dawo. To ga inda aka zo aka yi ta mistake wasu mutane. Kuma sun ce za su tura mana Avive ɗinmu da muka yi mining idan aka yi launching na tsawon shekara 5. Wato kowane bayan wata 2, it depend on. Kowane bayan wata 2 za su na tura mana. Amma period of wannan period ranging from 18 to 30 months. To sun ce dai na tsawon shekara 5, kuma komai kan iya canzawa nan gaba. Wataƙila su mai da shi shekara 3 ma. Za su iya yin haka. To yanzu dai sun ce daga shekara 5, kowane bayan wata 2 za su tura mana abun da muka yi mining. An gane? Yauwa. To kun ga nan wajen a nan ne aka yi mistake, mutane da dama suka yi mistake. Input your Arbitrum One wallet address for token claim. To mu dai mun san cewa duk wani coins da aka yi mining in dai airdrop ne, tunda dai mun yi mining airdrop ne, ba kai tsaye mutum ba zai tura shi exchanger ba, a cikin wallet mafi yawa, mafi yawa a cikin wallet ake turawa. An gane? To already sai ku danna nan wajen wallet, gashi nan inda aka nuna wallet, sai ku je ku ɗauko wallet address ɗinku a cikin OKX exchange, OKX wallet. An gane? To yanzu misali daga nan ba mun zo daga mun yi posting mun dawo cikin app ɗinmu ba. To sai mu dawo nan wajen, gashi nan inda aka nuna mana. Sannan kuma mutum zai iya submitting OKX UID. OKX UID mun yi shi, mun na nuna mana yanda mutum zai ɗauko OKX ID a KYC da muka yi a phase 1. An gane? Na already na riga da na nuna mana. Idan OKX UID za ku yi submitting, sai ku danna nan wajen, sai ku je ku ɗauko UID ku na OKX wancan da muka yi a phase 1, a KYC na phase 1. An gane? Kuma ba ga hoton a nan. Ga hoton a nan wajen. Alright. Kamar gashi na aiko. Yawwa. Yanda za ku ɗauko UID ku. Idan kuka shiga cikin exchanger na OKX, already dama kuna da ita. Kuna shiga, kun ga nan wallet inda nake nunawa da arrow. Inda nake nuna muku da arrow, kun ga nan wallet.
To in za ku yi submitting wannan UID ku na OKX, to nan wajen exchanger za ku danna. In ku danna kan exchanger nan, idan yana kan wallet ne, in ku danna kan exchange zai dawo kan exchanger. Kun ga da exchanger ne zai nuna muku irin wannan chart ɗin da kuma coins haka. To in ku danna kan exchange zai dawo kan exchange. In ku danna kan wallet zai koma kan wallet. Sai ku danna kan exchange. Kuna dannawa sai ku dawo nan wajen. Sai ku danna wajen. Kuna dannawa sai ku tafi next. Kun ga kuna zuwa next, kuna danna next kuma sai ku dawo nan ƙasa. Ku lura da arrow, sai ku dawo nan ƙasa, gashi nan. Kun ga nan inda nake nuna da arrow nan, sai ku danna nan wajen. Kuna dannawa sai ku dawo ƙasa. Sai ku dawo ƙasa haka. Kun gani? Kun ga nan inda nake nuna muku da arrow, UID. To ga UID nawa, kuma za ku ga naku a nan wajen. Sai ku danna copy. An gane? Sai ku danna copy, shikenan kun gama. Kuna danna copy kuma, ga hoton da nake nunawa ɗazu. Kuna danna copy sai ku dawo nan, sai ku danna nan, sai ku danna idan za ku yi submitting da idan za ku yi amfani da UID, sai ku danna kan UID nan wajen, sai ku yi pasting UID ku a nan. Kun gani shi nan? Kun gani? Sai ku yi pasting UID ku a nan, misali kenan. Sai ku danna kan UID, OKX UID, sai ku danna ku yi pasting UID ku da muka je muka yi copy da wanda nake ba da misali. Sai ku danna nan apply, shikenan kun yi submitting. An gane? Idan kuma kuna son ku yi amfani da wallet, amma mafi yawa dai a yi amfani da wallet, a yi amfani da wallet address na Arbitrum. Idan wallet address kuke so ku using kuma, ga hoton a nan, sai ku danna kan wallet. Kun gan shi nan? Sai ku danna kan wallet, sai ku yi pasting wallet address a nan, sai ku danna apply, shikenan kun submitting. Sai mu jira gobe ko zuwa jibi za su tura mana. Daga nan kuma on 19 sai a fara hada-hadan kasuwancin wannan Avive. An gane? To wannan shine yanda ake submitting. Kun ga da zaran kun yi submitting shikenan za a nuna muku KYC phase 2 application submitted. An gane? Yanda za a yi kenan. To wannan hotuna ne na nuna muku. Yanzu za mu je mu yi KYC. Tunda dai ban yi nawa ba. Kun ga dai yanzu da zaran kun ga yanzu mun shiga cikin OKX ba? Mun shiga cikin OKX. Yawwa, yanzu mun shiga cikin OKX. Kun ga yanzu gashi nan, yanzu mun shiga cikin OKX. Kun ga a sama ana nuna wa nan wajen exchange, nan kuma wajen wallet. To na san da yawa akwai wanda ba su buɗe wallet na OKX ba. An gane? To sai ku danna kan wallet. Misali yanzu bari mu koma cikin OKX wajen verification ɗin. Step 2 verification ɗin, don ni ma ban yi ba, yanzu zan yi. Wai cikin Avive exchange, wannan application na Avive ɗin. Yawwa, to kun ga yanzu ni ma yanzu zan yi KYC phase 2 na Avive ɗin. So kun ga yanzu gashi nan share to apply. To kun ga yanzu zan yi sharing. To kun ga yanzu zuwa Twitter sai just once. To kun ga yanzu as in muna Yawwa, to kun ga yanzu as in na yi sharing kenan, na tura ta. Okay. Yawwa, so kun ga ga nan wajen share, ga nan inda aka nuna X post. To yanzu zan yi post, na danna wajen. Kun ga yanzu zai kai ni cikin Twitter. Yawwa, to kun gani? Sorry. Yawwa, to kun gani? Avive is said to be listed on OKX kaza haka. To zan danna wajen post. Wato kun ga yanzu na yi posting rubutun. To yanzu zan danna wajen apply. Kun ga yanzu za su ce in yi apply. To kun ga yanzu input your Arbitrum One wallet address for token claim. So wataƙila za su tura mana kai tsaye, wataƙila kuma aka zo claiming za mu yi. Yanzu dai muna jiran mu ga yanda abun zai kasance. To kun ga idan OKX UID na, kun ga already gashi nan. Kawai zan je cikin exchanger in je in ɗauko UK wannan UID na, sai in saka a nan, sai in yi pasting. Misali Sai in sa haka. Kun ga na yi pasting. To a ƙasa za ku ga za su nuna min apply. Kun gani? To idan na ɗauko OKX UID na, in na je na saka a nan, sai in danna apply, shikenan na yi submitting. To ni ba da shi zan yi using ba. KYC yana da sauƙi, ba da shi zan yi using ba. Da wallet address zan yi using. To kun ga sai dan danna wajen wallet address. Da wallet address zan yi using. To yanzu ina zan je? Zan koma cikin OKX exchange. Da wanda ya submitting UID, da wanda ya submitting wallet address wanda yake cikin exchange, da wanda ya submitting wallet address wanda yake cikin wallet, insha Allah kowa zai samu nashi. Amma dai mun fi fahimta, an fi so dai mutum ya yi submitting wallet address wanda yake cikin wallet. Amma ga wanda suka riga suka yi submitting nasu, shikenan, sai a jira. To yanzu kun ga sai mu danna kan wallet. Kun ga yanzu mun danna kan wallet, yanzu zai koma wallet. Idan har OKX ɗin mutum ba a yi verifying ba, ya zamo KYC har yanzu yana pending, to yayi amfani da wallet address, yayi amfani da wallet address. Saboda idan ba a yi verifying OKX ɗin mutum ba, an gane? Idan ba verifying ɗin OKX verification ɗinka, KYC verification ɗinka ko KYC verification ɗinki na OKX ba a yi accepting ba. In har mutum ya yi submitting wallet address na cikin exchanger ko kuma mutum ya yi submitting UID kuma ba a yi verification ɗinsa ba, ba a yi verifying ɗin mutum a KYC ba, to kun ga ko da an tura mutum Avive ɗinsa, ba hali mutum ya sayar. Za ka ga dai an tura ma Avive ɗinka ko kuma an tura miki Avive ɗinki, amma ba hali ki sayar saboda me? KYC ka ko KYC ki bai zama verified ba. An gane? So saboda haka duk wani wanda ya san KYC sa yana pending, kada ya amfani da wallet address na exchanger ko kuma UID na OKX exchanger. Kawai ya yi amfani da wallet address, ya yi submit wallet address, saboda kawai shi da zarar an yi launching mutum zai sayar da abun shi. An gane? To yanda za a yi yanzu, yanzu haka muna cikin wallet. Ba mun shiga cikin wallet ba. Idan har mutum bai buɗe wallet ba kuma zai shiga ya buɗe wallet address kamar yadda ake buɗe wallet address na Trust Wallet ko MetaMask ko haka dai wallet da muke buɗewa. Kun san ai already yanda ake buɗe wallet address, ana ba da passphrase ƙwaya 12, sai ku rubuta ku adana su. An gane? To yanzu mun shiga cikin wallet address na OKX. To, ni already na buɗe dama. Yanzu za mu nemi, kun ga, za mu nemi address ɗin. Kun ga ga address ɗin a nan, ARB, ga shi nan. To sai mu danna. Kun ga mun danna? Yauwa. To me za mu yanzu? Kun ga send, kun ga receive, sai mu danna receive. Kun ga mun danna receive. Kun gani? To yanzu mun danna receive, me ya rage? Kun ga copy a nan. Yauwa, to kun ga yanzu na yi copy, receiving address copy. Kun ga na danna na copy wallet address ɗin. Kuma zan iya dannawa nan wajen, gashi nan inda nake nuna muku da arrow. Zan yi amfani ta wannan ɓangaren ma zan iya copy shi. An gane? To shi za mu je mu yi submitting a cikin Avive. Da zarar an yi launching an fara turawa, kawai kai tsaye za su tura mana. Idan kuma claiming ma za su nuna mana. An gane? To daga nan kuma sayarwan yana da sauƙi saboda babu wani, kawai za a tura mana cikin wallet ne kai tsaye bai da babu wani wahala. Amma kun ga in ta cikin menene ma, ta cikin OKX Exchanger, ba hali mutum ya sayar saboda me? Ba a tantance bayanan mutum ba, ba a yi verifying ɗin mutum a matsayin know your customer ba. An gane? To yanzu mun copy wallet address, za mu koma cikin, sake dawowa cikin Avive. Kun ga ya sake mai da mu baya. To already yauwa dama na ce da duk da ma dai na okay, wannan shine OKX UID na wanda wancan da muka yi KYC level 1. To yanzu zan dawo nan, ku tabbatar kun danna nan, sannan kuma UID ku, ku tabbatar naku ne. An gane? Ku tabbatar naku ne. Kada a yi mistake. Ku duba a can lokacin da za ku saka UID ku tabbatar naku ne. Na san ma kawai zai zamo naku tunda ba wani ne yake amfani da account ɗin. Yauwa, to sai ku dawo ku danna kan wallet. Ku tabbatar kun danna kan wallet. Wato yanzu za mu yi submitting address ɗin. Wato kun ga yanzu? Kun ga na pasting address ba? To yanzu zan yi applying. Masha Allah. Kun gani ba? Saboda ba a canzawa. KYC phase 2 application submitted. Kun ga yanzu na riga da na yi submitting na cikin wallet ɗin da yake cikin OKX. An gane? To kun ga haka ake KYC verification level 2 na Avive. Yana da sauƙi sosai. To wannan dai shine. To bari mu sake dawowa cikin wallet ɗin. Buɗe wallet, in dai kun san yadda ake buɗe Trust Wallet, MetaMask da dai sauransu, shi ma za ku buɗe, za a ba ku passphrase. Amma za mu koma cikin wallet ɗin, akwai abun da nake so in nuna muku. Yauwa. To kun ga da yake na buɗe account, in kuka duba, kun ga yanzu in kuka ja haka, misali in kuka tura da hannunku sama, kun ga kuna tura, za ku ga all network. Kun ga all network, to sai ku danna ku tabbatar yana kan all network. Idan kuka zo ba ku ga na Arbitrum ɗin ba, misali yanzu muka sa muka mai da shi Bitcoin, sai muyi back. Kun ga in kuka zo haka. Ok, shi kenan dai kawai. Yauwa, to kun gani? Yanzu misali na maida network ɗin akan Ethereum kawai. Kun ga ba za ku ga na Arbitrum ba. In har na canza network guda ɗaya, yanzu na sa na BTC. Kun ga idan yana kan BTC, network ɗin yana kan BTC kaɗai. Kun ga USDT da kuma BTC kawai zai nuna. Idan kuma na mai da shi Linea, za ku ga USDT da USDC ne kawai zai nuna muku. Idan kuma na mai da shi BNB Chain, kun ga zai nuna muku USDT, USDC, BNB, Tron, Matic, abun da zai nuna muku. To ku tabbatar kun mai da shi all network. Gashi nan kun ga all network. In kuka danna all network shi kenan. Sai ku zo za ku ga ARB a nan. Kun gani? Kun ga ga ARB a nan. Kuma a wajen all network ɗin ma za ku iya canzawa ku sa na ARB Arbitrum 1. Kun gan shi? Za ku iya zuwa kawai ku danna kan Arbitrum 1. Kun ga kuna danna Arbitrum 1 sai ku dawo ƙasa, gashi nan ARB, sai ku danna. Kun gane? To wannan na ƙara muku wani ilimi ne. To wannan kenan. To sannan kuma idan har ka san kana da account ɗinka in fiye da guda ɗaya ne, kamar yadda ake buɗe airdrop wallet. To kun ga yanzu ina da account har guda uku. Kun ga ina da account 1, account 2, account 3. Ko ba haka ba? To ku tabbatar lokacin da za ku copy address ɗin, ku tabbatar a wani account ne kuka kwafa. Don kada ku zo ku copy account 1 daga baya ku zo ku mai da shi account 2. Misali yanzu na copy account 1, na je na submitting na account 1. To daga baya in na zo na mai da shi account 2, sai a ce to an fara turowa, in zo in ce ai ban ga nawa ba. Alhali kuma lokacin da na saka a account 1 na saka, yanzu kuma na mai da shi account 2, kun ga baran gani ba. To dole sai na sake dubawa, na sake dawo da shi account 1 ɗina a nan. Kun ga yanzu ya dawo account 1. To idan aka tura zan gani. An gane? To wannan shine. Kuma har yanzu, way back, yanda za ku ga address ɗinku misali, sai ku danna nan wajen. Gashi nan. Ok, yes, sai ku danna wajen wallet management. Sai ku danna wajen wallet management. Ok, ba wajen ba. Ku danna nan wajen more ɗin nan. Ko? Yauwa. Misali idan kuka danna nan wajen, gashi nan.
Kuna dannawa za a nuna muku nan manage wallet, sai ku danna kan manage wallet. Kuna danna manage wallet, gashi nan, sai ku danna nan wajen. Kun ga wallet one, sai ku danna wajen. Kun ga private key, idan na shiga zai nuna min private key ɗina. Haka kuma idan ina so in canza wallet address ɗin suna, sai in shiga nan wajen, sai in danna in sa masa sunan da nake so. An gane? Idan kuma ina so in ga passphrase ɗina, kun ga wajen da zan shiga. Ga wajen saman nan ɗan ɗigo guda uku nan zan danna. Yauwa, to kun ga nan wajen da zan ga passphrase ɗina, kun ga ban yi backup ta Google Drive ba, ban yi backup ba. To mutum zai iya yin backup ta Google Drive kuma ya sa password ɗin da ba zai manta ba. Sannan ga idan ina so in ga seed phrase ɗina, passphrase ɗina, nan zan shiga. An gane? Yauwa, wannan kenan. Sannan idan har zan yi adding wani account, add account, nan zan sake shiga sai in creating wani, create with a seed phrase. To wannan dai shine yanda mutum zai adding account. Idan kun san yadda kuke create, yanda mutum zai, idan za ka tuna yanda za ku yi creating airdrop wallet yanda na nuna muku na MetaMask, haka wannan ma yake. An gane? Sannan yanzu misali idan na goge wallet delete, idan na goge wallet ɗin, idan na saka passphrase ɗina kuma na sake creating account 1, account 2, account 3, duka asset ɗina zai sake dawowa. Wannan shi ake kira da non-custodian wallet. In dai kana tare da passphrase ɗin, komai naka zai sake dawowa. Passphrase guda ɗaya ne, amma ko da wallet, airdrop wallet ɗinka sun kai 10 ko 15, in dai ka sa passphrase guda ɗaya ka sake creating wa'innan account ɗin, duka asset ɗinka zai sake dawowa. Sannan idan asset ɗinka da in baka ga asset ɗinka ba, to sai ka je ka nemo network chain na wa'innan asset ɗin. Irin yanda ake adding na ko mutum ya sauya waya ya saka passphrase ɗinsa, ai ba zai ga core ɗinsa ba. Sai ya sake nemo network chain na Core DAO sai ya saka, za ku ga core ɗinsa ya dawo. To haka sauran asset, idan mutum ya saka passphrase bai ga asset ɗinsa ba, da zaran ya je ya nemo network chain ɗin, duka asset ɗinsa zai dawo. An gane? Haka Trust Wallet ma, amma shi Trust Wallet, buɗe airdrop ɗin Trust Wallet, yes, buɗe airdrop wallet na Trust Wallet, shi kowane wallet yana da passphrase. Kowane wallet yana da passphrase. Saɓanin MetaMask da OKX wallet da wasu wallet ɗin. Amma Trust Wallet, duk airdrop wallet da mutum ya buɗe sai an baka passphrase. So kun ga wannan kuma abu ne mai sauƙi. Kuma kamar yadda na faɗa, duk illan da zai samu wallet 1 ba zai shafi wallet 2 ba. Wannan dai shine bayanin yadda za a yi KYC da kuma ƙarin bayani. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.